Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
A yanzu komai ya lafa sosai, kowa na rayuwarsa mai tsafta. Time to time Kamil yake neman opinion ɗin 'yan uwanshi akan rayuwar Junnut. Slowly har ya rage mummunan kallon da suke mata, ya dawo tausayi, duk da ma ba su san ya aure ta ba. Har ana saura wata guda Bahiya ta haihu, Kal bai daina ƙoƙarin kai ta asibiti ana duba ta ba. An je Turkey, an je India, an je England da sauransu. Kuma sai a ce musu HCG overload, har yanzu ba a gane menene a cikin nata ba. Lokuta da dama likitoci na cewa ba baby ɗaya za ta haifa ba, to irin kulawa da tsananin son da take samu wajen shi har takan rasa yadda za ta fassara shi. A ƙarshen satin Kamil da Jahan Ara suka je graduation na Junnut a US. To Kal ma yana nan, sun zo kwana 2, zai ɗan yi wani aiki shi da Bahiya. Subaya da ke tana family sarauta ne, sai fitowarta ya dawo sai da ƙa'ida. Duk da hakan Jahan ita ta haɗa kansu waje guda, ta yi musu nasiha sosai. Sannan ta fallasa Junnut a matsayin sabuwar 'yar uwarsu kuma matar ɗan uwansu. Ko Kal da ya fi kowa tsanar Junnut bai iya objecting ba, saboda ya san duk abin da Kamil ya gani yana so kuma ya ce shi zai ba shi farin ciki, to ba zai iya hana shi ba. Subaya ce dai aka sha fama da ita. A baya mun tsaya ne a inda ko Kal da ya fi kowa tsanar Junnut bai iya objecting ba, saboda ya san duk abin da Kamil ya gani yana so kuma ya ce shi zai ba shi farin ciki, to ba zai iya hana shi ba. Subaya ce dai aka sha fama da ita, sanda Junnut ta yi ta kuka tana neman su gafara da ƙyar kafin nan suka san asalin, kafin nan suka fahimce ta. Aka haɗu aka yi fixing ranar da za a musu royal dinner na welcoming ɗinta cikin family. Da shike Kamil aikinsa ma a US ɗin ne, sai Jahan ta tafi da Junnut Nigeria tana kintsa ta. Bahiya ta ji daɗi sosai, sai dai yardar da suke ma juna ya gushe a zuciyarta. Tunda Junnut ta nemi gafararta. Suka wanye, amma shiru ya fi yawa a tsakaninsu. Komi ba kamar da can ba. Kal bai tashi amincewa da tuban Junnut ba sanda Bahiya ta shiga ɗakin haihuwa. A can ƙasar Dutch sun fi huɗu a kanta amma sun kasa yin komai. Junnut har zazzaɓi sai da ta yi, ko da ta farka washegari aka ce mata Bahiya ta haifi 'yan uku duka maza. Har sujudin shukur ta yi tana hawaye. Bayan kwana 3 Kal ya tattara gaba ɗaya suka dawo US. Hajiya Indira ce ke kula da komai nata. Har Allah ya kai su ranar suna, sunan da ya jawo ma Bahiya ɗimbin ɗaukaka da arziki daga wajen mijinta da surukanta, inda aka saka ma triple ɗinta suna Asad wato Aryan da Azad, inkiyarsu duka Muhammad. Asad, Aryan da Azad, inkiyarsu duka Muhammad. Ana kammala sunan da kwana 9 aka haɗa wata shaƙiƙiyar royal wedding dinner na Junnut da Kamil, so simple but luxurious, don duk wani burukan Junnut a bikin an cika shi. Har contact ɗin da take so ana nuna ta ga wasu ɗin bata yi tsammani ba ta ga Jahan Ara ta kai ta wannan level ɗin. A rayuwa bata taɓa tunanin bikin aurenta shi ne zai zamto mahaɗin farin ciki da zumunta a rayuwar familin Hamud ba. Har aka gama hidimar aka watse, kowa na soyewa da matarsa gwanin ban sha'awa. Za su zauna dukansu a United States da ke cikin citynsu daban-daban. Duk da ma citynsu daban-daban. Carl ya ba Junnut kyautar favorite blue Winston diamond set ɗin shi da take ta mafarkin samu a wajen shi. Bahiya was once again a friend to her. Don ko da za a yi auren Dija a Nigeria, Junnut ma cewa ta yi za ta raka ta su je tare. After 5 years. Abu ɗaya ne ya faru a rayuwarsu mara daɗi, shi ne jin labarin haukacewar Jahan Khatun. Doctor ya ce musu ta shiga depression ne, daga nan atrocities ɗinta ya juya mata ƙwaƙwalwa har ya dawo mata hauka. Abu na farko shi ne a cikin haukar nata gafara kawai take neman su da shi, don ko sau 10 za ka wulga wajenta sai dai ta nemi gafararka. Sa'ud da Subaya su suka ɗauki nauyin kuɗin magani da komai nata. Duk da ma likita cewa yake Jahan Khatun ba za ta taɓa warkewa ba, don kamar akwai spiritual curse a kanta, wanda mutuwa kaɗai zai iya raba su. A asibitin dai take, in suka zago sai a je a duba ta. A cikin shekara 5 ɗin nan Allah ya albarkaci Subaya da ‘ya mace Nadiya. Junnut kuma ta haifi baby boy.
Kwanan nan mai suna Khalil. Bahiya ce ke ɗauke da ƙaramin ciki a karo na biyu, amma har yau ba ta sani ba. Ciki har da foundation da taimaka ma marayu. Babban kadararta shi ne The Queen Bee Industry and Fashion Empire, wanda Carl ya buɗe mata kuma ake producing kayan sakawa, takalma da gwalagwalai da tambarin sunanta. Arziki buɗuwa yake mata ta kowane siffa, sosai take da farin jini, don duk abin da ta sa hannu sai ya haɓaka ya ruɓa mata alheri. A lokuta da dama Carl yakan gaya mata cewa ai faɗin abbanta ne dama tun kafin ya bar duniya ya ce yana ji a jikin shi cewa ita wata ce a duniyar nan. Lokuta da dama in tana tuno rayuwa har kuka take yi sosai. A hakan ma nata kaɗan ne a kan na Junnut. Da har yau takan ji nauyinsu amma take dannewa tana ƙoƙarin daɗa shafe munanan ayyukan da ta yi a da can da mafi kyawawansu. Da ita da Carl akan yi wasa da dariya, amma akwai kunyar shi sosai a idanunta. Ko da Kamil ya kasa kunne ko zai ji Junnut ta ce za ta ƙara karatu ko wani abu, amma sai shiru. Aikin ma da ya tambaye ta cewa ta yi ba za ta yi aikin komai ba face zaman gidan aurenta. Da ƙyar Bahiya da amarya Dija suka zuga ta da ita ma ta kafa babban beauty salon a Las Vegas. A sa professional ana manicure, pedicure da duk wani bars and dilkas gyaran gashi, akwai sashin maza da mata. 10 a.m. she goes to work, 2:04 p.m. tana gida tana kula da mijinta Kamil da haɗaɗɗen ɗansa Khalil, kuma hakan ba abin da ya fi mata shi daɗi. A ƙarshen shekara, gaba ɗaya familin Hamud kama daga kan iyaye har yara a tare suka je Saudi Arabia inda suka yi aikin hajjinsu a tare. Suka daɗa gode ma Allah akan yadda ya wanzar da tsarin da ke tafiya a cikin kundin ƙaddarar rayuwarsu. Alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Ahumaga. Da fatan ya faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, gefe guda kuma ya sa ku nishaɗi. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi.
To masu sauraronmu, lallai Bahaushe ya yi gaskiya a inda yake cewa laifin daɗi ƙarewa. To yau gashi Allah cikin ikonsa ya nuna mana wannan ƙarshen labari na Ahumaga da muke ta faman sambaɗo muku shi a koda yaushe a wannan tasha ta Kundin Hausa Novel. A inda Maman Al'amin take ringizo muku karatu mai daɗi game da wannan littafi na Ahumaga da sauran littattafanmu. To, wannan littafi dai ya zo muku ne a bisa ɗaukar nauyin Batul Adam, Sadiya Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifansu. Sai mu ce Ubangiji Allah ya yi wa mahaifinsu rahama, ya gafarta musu, ya kuma ƙarawa hajiyansu lafiya, ya ingance ta da ni'ima madawwamiya. Ya Ubangiji Allah, dukkanin abin sharri Allah ka kare su gare shi, kuma dukkanin abin so Allah ka kusanto su gare shi tare da dukkanin musulman duk duniya baki ɗaya. Bayan haka ina mai muku albishir da zuwan sabon labarinmu mai suna Gidan na Gwaggo, wanda shahararriyar marubuciya ta rubuta muku shi mai suna Fatisa. Da fatan za ku kasance da Kundin Hausa Novels tare da ni Abban Dausayi a cikin ƙayataccen labarinku mai suna Gidan na Gwaggo, wanda Maman Al'amin har kullum take karanto muku labaru masu daɗi a wannan tashoshi namu masu albarka. Mun gode da jimirin kasantuwa da mu. Sannan muna masu addu'a ga dukkanin al'ummar duniya, wannan annoba Allah ka yaye mana ita. Allah ka ɗauke mana ita, ka raba mu da dukkanin sharrin da ke cikin wannan duniya. Ka kuma yafe mana dukkanin zunubanmu. Ya Allah, ba don halinmu ba, ba za mu iya ba. Allah, mu gajiyayyu ne, mu kasassu ne. Allah, kai kaɗai za ka iya. Ya Allah, cikin ikonka, cikin iyawarka, ya Allah baka gazawa. Allah ka ɗauke mana wannan annoba a faɗin duniya baki ɗaya. Ka yafe mana zunubanmu, ka sada mu da annabin rahama, fiyayyen halitta Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Mun gode da kasantuwa da mu. Wanda ba su danna mana subscribe ba, ku danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kundin Hausa Novels har kullum abar alfaharin ku ce.
Kundin Hausa Novels, Masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode. Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.